Dole mutum ya kiyaye idanuwansa cikin azumi, ya kiyaye abin da zai furta cikin azumi. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Shine abin da Allah yake buƙata. Abin da zaka kalla ya zamanto cewa ka ja birki, musamman mu 'yan Abuja. Ko ba gane ba? Musamman mu 'yan Abuja. Tunda ba za ka wuce ɗaya, biyu, uku ba sai ka ga tsaraici. To in ma ba tsaraici, ga wayoyi. Wayan nan da kake ganin shi, in baka yi mishi ban kwana ba tun yanzu, sai ya hana ka samun rabon da ake samu cikin watan Ramadana. Kana nan kana scrolling din message, kana nan ka kunna data, kana kallon wancan, ka yi scrolling, ka ga rawa an kalla, ka kalla, ka shiga TikTok, kwazazzabo na jahannama. Ka shiga can, ka shiga can, ka kalla, ka yi can, ka yi can, ka yi can, duk abin da aka sa sai ka kalla. Kafin a ce wai ka cinye lokacinka, babu karatun Kur'ani, babu zikiri, babu tasbihi, babu haylala, duk wannan babu shi, kana scrolling din message, ka cinye lokacinka a wajen. Ina aiki a nan wajen? Babu. Sai abu na gaba, mutum yake abin da zai furta kaman gulma. Kun ga gulma? Idan kana azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, annabi ya ce da yawa akwai masu azumin da suke azumi ba su da lada sai kishin ruwa, ba su da lada sai tsabagen kishi. Akwai masu ƙiyamun laili suna ƙiyamun laili ba su da ladan komai sai rashin bacci. Kaga dukkan wanda yake azumi ya zama da cewa yana gulman mutane, ya zauna a majalisa kaza bai fasa ba, na rantsi da Allah azumin ka ya zama haba'an mansura. Wannan shaida ce daga bakin manzon Allah, ba daga wajena ba. Domin wannan gulmar da kai, watakila ma wanda kai gulman shi, azumin ka na ranar ba zai isa a biya shi zaluncin da ka masa ba. Sai ga kana azumin babu tasirin imanin azumin a tare da kai. Dole sai ka kiyaye wannan cikin zantukanka cikin watan Ramadana: gulma, munafinci, hikidu, hassada, duk sai ka kiyaye wannan. Kamar yadda manzo Allah ya ce hassada tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda kirare wuta ke cinyewa kirare, in ji manzo Allah. Sai ka kiyaye wannan. Sannan abu na gaba cikin watan azumin, kiyaye jiji da kai da ƙoƙarin lalata aikinka. Me ya lalata aiki? Za a ga mutum ya zo ya azumi, sai ka ji yana cewa kai, wato wallahi yau azumin nan billahi lazi tana kuɗa, ni dai wallahi azumin nan ban san ko zan iya ba. Wannan zai iya lalata azumin ka, domin kana yi ma Ubangijinka raki. Allah ya sa maka wannan azumin dan sa zama rahama gare ka, ta zama gafara ga zunubanka, sai ka kama yin raki kana cewa wallahi ni azumin nan wahala yake bani. To yanzu kana gaya ma Allah me nufinka? Ko kuma ka je kai aikin alheri, ka zo ka dinga koda kanka, ka zo kai ta hamma, a ce malam lafiya sa kake hamma? Billahi lazi jiya ne da aka yi ta kiyamul laili. Ai kiyamul lailin nan da aka yi jiya da mu aka yi, shi yasa ban samu bacci ba. To yanzu kana gaya ma waye? Qul atu'allimuna Allah bidinikum? Kuna so ku gaya ma Allah ku kun yi daidai ne, kun san addini, kun yi addini ne? To ai kafin ku gaya ma, wallahu ya'lamu ma fis samawati wa fil ard. Allah ya sani. Qul i'malu fa qul i'malu fa sayara Allahu wa rasuluhu amalakum, sai ce me? Wal mu'min. Ka gaya musu kowa ya zage aiki, Allah zai gani dan shi kai, manzon Allah zai gani tunda annabi ya rasu, sannan mu'mine za su gani, za su yaba ba tare da ka faɗa ba. Amma da zaran ka zo ka fara koɗa kanka, shi ka ga baki ko da kake ganin sa ko za ka yi aiki shekara 70 a lokaci minti 5 ka rusa shi, minti 5 ka rusa shi. Hadisi ne mun karanta cikin kaba'ira, aka ce hatta a wasiyya kaɗai mutum zai iya rusa aikin shekara 70 a rubuta wasiyya kaɗai. Balle ka zo rubutu kai, balle ka zo kai ta raki kana maganganu. Da irin abin da mutane ke faɗi a lokacin da aka kai azumi 29, wani tun ana 25 sai ka ji yana cewa to bana dai ba mu sani ba 29 ne za mu yi ko 30, sai ka je na miƙe ya ce billahi lazi in za a yi 30 ba zan ba. To ka rusa ladanka, ka rusa. To yanzu wa kake gaya mawa ba za ka yi ba? Annabi ne da bakin sa ya ce idan ba ku ga wata ba kuwa ku cika 30, sai ka ce ba za ka yi ba. Yanzu kana gaya manzon Allah ne ya cewa ba za ka yi ba? Wannan kalman in an auna ta a mizani ya isa ya fitar da kai daga musulunci. Amma za ga mutane da yawa suna yin shi. Ka ji mutum yana cewa wallahi in an ce za a yi 30 saboda wannan umarnin na sarkin musulmi ne. Kai ga yaman da ka ga watan ka gani ne?
Ai ba gani ba.
Ina to masu teloli wanda suka jiƙa gidi su ta addu'a Allah sa a ƙara ɗaya.
Wai da teloli da suke zuwa suke cika alkawari, ce Allah ya sa a ƙara ɗaya saboda kar a samu matsala a zuwa a tsaya musu a bakin shago. Su ma su ji tsoron Allah. Duka wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata a kiyaye. Wannan shi ne sako na gaba. Sai sako na gaba, sai kuma 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa su ji tsoron Allah. Lokacin da bayin Allah ke neman mafaka wajen samun sassauci ta fuskan abin da za su afa a baki, kai kuma ɗan kasuwa saboda Ramadana ya zo, saboda bala'i da mugunta da zalunci irin naka, yanzu har siga ya fara tashi. Siga ya fara tashi. Ina gaya muku, na je na sai buhun shinkafa naira 26,000. Kwana biyu na je zan sake siyan wani, sai aka ce 27,000. Kaga kwana biyu nan 1,000 yawa ya hau saboda Ramadana ya zo. Ka je ƙasashen Turawa ka gani, idan Ramadana ya zo har welfare suke yi. Za ga abubuwa suna reducing nashi saboda musulman da ke rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin kafiran ƙasar sun yarda 'yan adam ne, suna da buƙatar sassauci, sai ga an sassauta. Ko Amerika nan ana haka, akwai shekarar da aka yi haka. Amma sai ka ga yanzu wai a'a, lokacin da bawa ke neman ɗan koko da sigan da zai kai baki shine kaɗai arzikin da Allah ya masa, kai kuma kana so ka ana arzikin, kuma kana neman rahama a wajen Allah. Shi yasa da wannan matakin muke yin addu'a ga mai BUA Abdulsamad, ko shi yana ƙoƙari wajen iyakan abin da zai da azumi ya zo yake reducing ɗin kayansa, ya rage farashinsa. Amma wasu a lokacin suke ƙara haɓakawa. Wannan ba shi zai sa ku yi arziki ba, arziki na hannun Allah. In dai tunaninku ta wannan hanyar za ku yi arziki, wallahi haihata haihata, arziki na hannun Allah. Dan shi ne arrazzaqu, mai azurta ba. Duk yadda zaka buga, wallahi zafin nema baya kawo samu. Wannan matsa da wanda kama mutanen guda nawa ne, me zaka samu? Ka je ka duba hatta ya shagunan 'yan kasuwa, wallahi duk ɗan kasuwan da yake rage farashi, bai ƙarawa bai matsawa, ya fi samun ci gaba da ciniki da kuma haɓakar dukiya. Duk sai ga ta kan naira 10, ragin naira 10 tsakanin wannan shagon da wancan shagon da sai ka yi tafiyan minti 5, sai ga an tafi wancan shagon an bar wa mai wannan shagon saboda ragin naira 10. Ku gane cewa mutane suna son rahama, nan ne arzikin yake. Haka manzon Allah ya faɗa cewa Allah yana son bawa idan zai siyar ya sauƙi, in za a siya a yi sauƙi, a sauƙaƙa ma juna. Bayan Allah da suke rayuwa a ƙasar nan ba su da wata mafaka, ba wata inuwa yanzu da suke iya zuwa su sha inuwa sama da inuwanku a yanzu. Saboda shugabannin ba ta suke, babu wata welfare ta gwamnati da ake dan a sassauta mutane raɗaɗin da suke ji a cikin wannan watan. Amma za ga 'yan kasuwa yanzu bala'i ya yawa, kowa yanzu bala'i ya taso, kowa so yake sai ya yi arziki da kai. Ba za ka yi arziki ba sai lokaci ya yi. Yanzu duk duniya, duk shekarun da aka yi, duk watannin ba ka yi arziki ba, sai a watan Ramadana kake so ka yi arziki. Jama'a, ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Bayan Allah suna neman sassauci. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Haka inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sassauta, ku taimaka wa inda suke doron ƙasa. Allah sai ya taimaka muku, sai ya sassauta muku. Duk wanda ya ɗebe ma wani kuncin da ke damunsa, Allah zai ɗebe masa kuncin duniya da lahira. Wannan shine saƙon da muke aikawa zuwa ga 'yan kasuwa game da shigowar watan Ramadana da ake ƙara farashi, ake abubuwa. Wallahi in ba ku ji tausayin bayi ba, Allah ba zai tausaya muku ba. Kuma Allah sai ya jefa hasara a dukiyarku. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa wancan a wancan babu yake. Sako na gaba shine akan abin da ya shafi mawadatanmu. Mawadata wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su arziki, to ga lokacin ku yayi. Ƙasar nan ba mu da wata gwamnati ko wata organization daga gwamnati wanda take sassauta ma talaka. Akwai wanda za a waye gari wallahi abin da zai yi sahur bai da shi. Wani wallahi abin da zai buɗe baki bai da shi. Dukiyar da Allah ya ware ya baka, ba wai ana nufin sai ka zama Dangote ne za ka yi sadaka ba jama'a. Ba ana nufin sai ka zama BUA ba. Ba ana nufin sai ka zama wani hamshakin ɗan wato mai kuɗin unguwanku ba. Kai ɗin da Allah ya rufa ma asiri, mai ruwan da yake zuwa ya kama maka ruwa ya zuba a gidanka, ka gaya mishi ya riƙa zuwa yana an san ko filet ɗaya ne. Mai sharan da yake zuwa yana kwashe maka shara, ka taimaka mashi ka bashi ko filet ɗaya ne. Sai Allah ya buɗa maka ya yalwata arzikinka ta dalilin wannan. To amma sai ga daga kai sai kai kaɗai, sai ka zauna da kai sai iyalinka, ɗan abin da za ka fitar talakawa su samu sassauci ba za ka iya fitarwa ba.
Wannan kana zaluntan kanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa mala'iku biyu ke saukowa duk wayan gari. Ɗaya yana cewa Allahumma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafan. Ya Allah, ka ba ma dukkan wanda ya bayar, ka mayan masa da abin da ya ciyar na dukiya, wanda ya hana ka sa hasara a dukiyarsa. Wancan aya ta ce cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa me yukhlifuhu, sai ce me wa huwa khairur raziqin. Ba abin da za ku ciyar face sai Allah yawa ya mayan muku da shi, ya azurta ku, ya sake mayan muku da shi, wato ya ninninka muku shi. Ba aran da zaka ba ma Allah face sai Allah ya mayan maka da kayanka. Allah baya saba alƙawari. Saboda haka jama'a, a wannan yanayi da ake ciki, magidanta da sauran waye-waye, wani yana nan da abinci ya kai kala nawa a gidansa, ya ci wannan, ya ci wannan, duk shi kadai, amma ba talaka ko ƙwaya ɗaya da za a ɗauka a ci an ba shi ko da plate ɗaya ne. To wannan yana daga cikin halin rashin jin kai da ake fama da shi a ƙasar. Ba a tausayin juna, ba a jin kan juna. To wannan wata wata ce ta rahamar Allah. Allah yana so ya duba wace aiki za ka yi, ya kalle ka, ya baka rahamarsa. To haka kowa da irin aikin da Allah zai kalle shi ya bashi rahama. Mai dukiya ana so ya amfani da dukiyarsa, mai ƙarfi ya amfani da ƙarfinsa, mai ilimi ya amfani da iliminsa. Sannan maganganun da ake yi yanzu ga hali na ilmantar da mutane shine tafsiran malamai da ake yadawa a duniya. Sai ga wasu jahilai gidadawa wai suna so su yi amfani da wannan daman su hana yada alkhairi. Wai shine madadin masu ɗaukan nauyin tafsiran watan Ramadana da suke ɗaukan tafsiran manyan malamai a sa a Sunna TV a wai su kawo kuɗin a ciye da talakawa a basa tafsirin. Kaji jaki. Wannan ai jakanci ne. Me yasa ba za ka ce su bayar ba sannan su kawo wanda za a ce da talakawa su sa karatun? Saboda shi wancan zai gina ruhinka ne, wannan gangan jiki zai gina. Saboda malamai in sun karantar da ku, ba sai an karantar din ba za su san me muhimmancin bakun ba. To ka ce kar a sa kuma wai su kawo. To yaushe zai kawo bayan bai san muhimmancin abin ba? Haka wasu suke fara suke yi. Na ga daga su Sokoto yana ta yayi wani rubutu bai zafi yana ba su amsa. Da haka haka ake di shekara sai ce a daina sa karatun malamai a gidajen TV. Wai a zo a riƙa kawo kuɗin ana wannan. Wanda yake da wannan halin sai ka gaya masa cewa ya haɗa duka biyu, ya ɗauki nauyin tafsiran don da akwai wanda zai iya yawa. Idan kana da guda ɗaya ne, ɗaya kawai kake tunanin kana da arziki, misali kana da miliyan 1, kuma wannan miliyan 1 shi kaɗai kake ganin za ka iya yin aikin alheri da shi, ko ƙarfinka kenan. To wannan miliyan 1 kuma gashi ana so a da wani ya zo, wani malami ya zo ya ce da yana so ka ɗauki nauyin tafsirinsa.
Ta rage ƙarfin masallaci.
Eh, yana so ka ɗauki nauyin tafsirinsa a Sunna TV, kuma wannan zai ci 500,000. To kaga zai ka ba da 500,000 a sawa tafsirin, 500,000 kuma ka bayar awa a ce da talaka duka, ba kare ba, duka hanya biyun ba. Caji ya kare ne ko?
Za a tada Jibril.